Mala'ika Jibrilu ya hango cewar annabi ya bani aiki, aikin annabi sai an aikata shi. Mala'ika Jibril ya koma baitul izzi sama'ud duniya, inda wahayin yake zo man wata ƙofa ce katuwa kamar bakin amya. Ai an san amya ko? Irin abun nan da kawai ake dora a sama dan a tara zuma, ita ce amya. To kamar irin wannan ƙofar ta nan ake fito da wahayin, Jibril yake karɓa. To annabi ya ce itona ileka ya hankata ileka ya gano masa wa yake bashi wahayin, tunda bai shina ba karɓowa yake a bayan hijabi. Jibril koma nan, ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu, ya cika ya cika ya tumbatsa Jibrilu. Sannan ya kama wancan gefen, ya kama wannan gefen na hijabin ya hankace. Yana hankacewa sai ga wani hijabi ya yi ukun wannan hijabin kuma. Abe malam waje. Jibrilu sai ga wani hijabi ya ninninka wannan hijabin ba adadi. A sai koma ya hayu ya ƙayyumu, ya kowane faɗin fa hijabi zai yi daga mahudar rana zuwa mafaɗarta. Amma Jibril yana ya hayu, fuka-fukan suna tafiya, ya ƙayyumu sai ya je ƙarshensa, nan ma ya je ƙarshe, sannan ikama ya riƙe. Kuma kaurinsa ka dunkule duniya a naɗe ta ajiye him kauri ɗaya kenan. Ka ji bayan da yake ba ma irin yadda kai kwakwalwarka take baka ba ne. Ya hankace sai ga hijabi na biyu ya fi wannan, sai ce to ko menene a nan a nan iki. Shi sa kullum ake cewa ba a gama sani kadarin manzon Allah. Jibril ita kure guɗe, ita kure guɗe, ita kure guɗe, sai ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ya faɗa so uku, ya kuma miƙa hannun sai ya riko hijaban, sai ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, baka ce in buɗe nan ba, wahayi kawai ka ce in karɓa. Amma annabi Muhammadu shi ya ce in buɗa in gano me abu. Ya Ubangiji, ba a barin maganar annabi ka bari ba ka yi. Allah zan yi amma don umarnin annabi. Da kuma ya hayyu ya ina hankacewa sai ga annabi Muhammadu a zaune da alkyabba koriya an mata cin baki da azurfa. Manzo Allah sai murmushi, Jibril iga wal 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 wani irin kyalli daga tsakanin wushirya annabi Muhammadu. Yana fitowa ina dukan jikin Jibril alaihi salatu wassalam. Jibril sai haka, annabi sai haka, sai je bai hijabin sai gun ya haɗe. To Jibrilu ya to da wahayi, ya ga dai ga annabi a can yana dira Madina, ina leƙa masallaci sai ga annabi Muhammadu a zaune. A'a, sai karatunsa i canja man, lalle wannan ba a saninsa. Ina zuwa i gama wahayi zai tafi, annabi ce Jibrilu zo man, na baka wani saƙo. Ce wallahi ba wanne ya san ka sai Allah. Sanin ka ya gagara halitta gaba ɗaya, ba wanda yake sanin waye annabi sai Allah shi kadai, iyaka ne kat. Shi yasa kake ganin idan malamai sun haɗu wannan a ce faɗi mu'jizarsa, halayensa, kaza ɗinsa, wallahi in za a yi ta yi duk malaman duniya su haɗu, duk wanne hau sai ka ji sabuwar magana akan annabi. Saboda shi annabi ba a ƙure shi, kowa ke ƙurewa shi manzon Allah. Riga fa aka zo da ita gun annabi, kowa ya gwada riga ta ɗage saboda ƙanƙantar ta. Sai aka ce ya Rasulullahi riga ce ta ɗaɗɗage. Yace ko take ɗagewa, ni da zan sa sai ta yi mun daidai. Sai aka tuto ɗan gwada. Manzon Allah kenan. Saboda ka san wani abu guda ɗaya na jikin annabi, idan mun sa kaya sai mu ce da Allah sun mana kyau. To shi yake wa kaya kyau, ba kaya ne su kyau manzon Allah kyau ba. Ka ji dalili. Shi sa annabi alaihi salatu wassalam in an zo kansa magana ta ƙare. Aka ba shi rigar ya dan buge ta haka kat, yana sawa sai ta tafi ta tafi, sai ce ki tsaya man, sai ta tsaya haka cak. Taimar daidai wa daida mai riga ce to ya manzon Allah hadiya ce na ba da ita, sai bai manzon Allah ita. To shi annabin an zo kansa magana ta ƙare. Wannan ta sa wani mutum i tambaye ni ta waya, ya na faɗi wannan magana? Na ce a karmakallahu, annabi Muhammadu ai ya fi wannan ma a tasarrafinsa.
Na gaya ma abu guda biyar, ga guda ɗaya kaɗan daga ciki. Na ce masa ai shi annabi mai shari'a ne, kuma manzan Allah mai tasarrufi ne, mai tauhidi ne a hannunsa, shi annabi alaihi salatu wassalam. Na ce masa in baka san annabi sai a baka a tafiyar, kuma aka tsere ma aka yi ma nisa akan annabi har abada ba za ka kamo wanne ma wannan nisan ba. Komai ka kamo shi amma bar da ya sa annabi a gaba, ƙarya kake yi. Na ce masa yaƙin Uhudu aka je, yaƙin Uhudu sahabbai 1000 manzan Allah ya tafi da su, sa Abu Sufyanu kafirai 3000 suka tafi da shi. Ba yaƙin zan magana ba, nan gun zan ɗauka. Aka zo aka fafata, aka fafata sosai. To akwai Ibnu Qami'a da wasu daga cikin kafirai, wannan suka yi ramuka suka ce wannan ramin za a sa annabi a ciki, wancan a sa Abubakar, wancan a sa Umar, wancan a sa wane. Suka ware ramuka guda bakwai, wancan kuma Hamza za a saka. Duk wanda izo wannan yaƙin ba zai koma gida da rai ba. Lata da Uzza da Hubal sun ba su umarni akan wannan. Ƙarshe menene ya faru? Suka zo aka yi yaƙin, Ibnu Qami'a ya siraro ta bayan annabi da wani mashi, sai da ya kalli annabi ya juya haka, sai ce ya ɗan Abdallah karɓi daga ɗan Qami'a, sai cillo annabi wannan mashi ito war war war. Annabi yana haka sai ga mashin kamar shi da wannan, yana riƙewa kafa annabi sai ta faɗa ramin, sai faɗa ciki. Kafirai suka zo suka rufe annabi da sara, sai da aka yi masa sara 73 yana ramin. Wallahi al'azimu duk sahabin da ije wannan gun 1000 kowa ya gudu, sai sahabi 15 kawai, guda 8 muhajirin, guda 7 ansaru. Duk wani sahabi ya gudu, duk jarumtarsa a ranar ya gudu, domin me ya ji an ce an kashe manzon Allah. Wata mace Nusaiba ta biyu da birgima ana cillo mata kibiya cikin duhu. Jibrilu Allah isa ya busa ƙurar wajen, ya ƙura ce sama, tana birgima ana cillo, ta leƙa wannan rami, ta leƙa sai ta ga annabi yana haka a ɗaya ramin. Ta dawo, ina Sa'adu, ina Aliyu, wallahi bai rasu ba, ina wancan gun. In datse da birgima suka je suka rungumo annabi aka kashi ba dutsen Uhudu aka ajiye shi. Baban Abu Sa'id al-Khudri, ka dai in datse maganar da ije cirewa annabi wata kusa da aka bama, yana cirewa haƙorin ya faɗi ƙasa shi ma. In datse aka ɗauko annabi aka yi Madina ana ta kuka, annabi shi kenan kaza kaza ba zai rayu ba waye. Ummu Salma aka ce Hafsat, aka ce Aisha, saɓanin ruwaya. Sai ta ga sabai hankalinsu a tashe, wani sandan ya sake ta, takobin an saki, garkuwa an saki, dokin yanan shi yayi nan. A ta ce me yake faruwa? Aka ce annabi ya rasu, da wuya irayu, sara 73 ne jikinsa. Ta ce annabi wannan na sani annabi Muhammad? Aka ce eh. Ta ce na nan gidan? Aka ce shi. Ta ce kai wallahi ba shi ba ne. Suka ce shi ne. Kin fi musanin sa ne, gashi na an ɗauko shi. Ta ce wallahi ba shi ba ne. Suka ce wallahi shi ne, gashi na an to da shi. Sai ta tafi ɗaki ta shafa gado, sai ta ga annabi Muhammad a zaune. A ta buɗe ya tashi zaune, ta ce an ce an sara ka, ice ki haƙuri, ina can ina can can ma ina can can ma ina can ma can ma can ma. Ashe kenan in ka san annabi a shari'a, shi sa ƙali iyal ike cewa akarama kallahu, ina maimaita wannan gun, kar ka ji an ce da manzon Allah mutum ne, a Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa al-yaqutu bainal hajar. Kar ka ɗauke shi mutum ne farar hula irin ka, a'a, kuna da bambanci a komai, ba inda kuka haɗu da manzon Allah sai a suna kawai. An ce mai ya fito a mutum, to ka gode wa Allah da Allah ya tsaro ka kai ma a mutum, kuma ma ima kyauta ta goma shi ka zama ɗaya daga cikin al'umma ta manzon Allah. Kaga wannan abin da Allah ya mana, wallahi ba ƙaramin godiya za mu yi wa Allah ba. Wallahi da annabi sai dai a rinka ba mu labarin saboda girman darajarsa a gun sarki Allah. Duk abin da Allah zai motsa ya sai ya ce manzon Allah a cikin abu. Duk abin da ba annabi to ba Allah a cikinsa. Shi sa kullum muke jan hankalin matasa ƴan uwa wajen ƙaunar ma'aiki. Kada a ja da baya a baka, ka shigo sahun gaba gaba. In da an ce wannan abu ne na manzon Allah, kakka noke. Shigo gaba kai ma a ganka a filin fagen ƙaunar manzon Allah. Kar a baka a baya.
Yanzu ga su malam Shak Malam Hafizu da Wanau, duk inda aka yi kiransu akan hidiman manzon Allah sai ya je. Ga Dr. Ahmad Faki, duk na gaice su da iri irinsu, duk inda aka ce hidimar manzon Allah ce ba a sanyi sai a tashi a tafi. Haka ƴan uwa musulmi suke, wani daga kaza, wanda kowa daga inda yake daban, amma me ya haɗa mu gaba ɗaya? Manzon Allah ne ya haɗa mu. To duk haɗuwa ko in ta annabi ce, ai magana ta ƙare, an ci nasara. Sai dai mu ce alhamdulillah kawai, mu ƙara godewa Allah, mu kuma riƙe manzon Allah. Wannan ta zamo daraja ta annabi wacce aka kasa gane shi. Sannan fa aka zo da manzon Allah ya shiga cikin gida, sai aka ji abin mamaki. A annabi ya zo wancan ɗakin gashi nan gashi an sassara shi, can kuma ga can a zaune. Wancan shari'a ce, wannan tauhidi ne. Allah gafarta malam, ka san shi karatun sai an buɗa shi an shiga cikinsa ake gane shi. To ba kawai wancan za ka an ka karanci wancan kawai to shikenan ka faɗi, komai ya lalace. Sai ka san manzon Allah a wane ne annabi a tauhidi tukun, sannan ka san annabi. Amma dan ka san shi a shari'a, barna za ka yi wa Allah, kai ta ta'addanci baka san ta'addanci kake ba. Kullum sai dai a karkaɗe diwanin ka ba komai sai zunubi a cikinsa. Abin mamakin da aka ɗauko shi aka kashi bakin ƙofa, sai ce da sabai to ku tafi abun ku je ku je. Suka fita, sai ya shige gun wancan wanda ba a sara ba. Yana shiga ya zauna a bakin gada ya ɗau mayafi rufa, sai ya fito kamar ba shi aka sara ba, shi annabi Muhammadu. Da wancan da wancan ya jo ne sun haɗe, shi kenan ya fito, ga manzan Allah ya fito. To da Allah ga yadda za ka san shi kai tsaye, a ba a saninsa gaba ɗaya, ba a saninsa gaba ɗaya. Shi sa wanda zai ce kai tsaye annabi mutum ne, mutum ne, ka gode wa Allah. Amma ka sani an siffata shi da gol. Yanzu ka ɗauki a ce nan a haɗe mu zama daham, irin na ɗan kunnen matan nan gaba ɗaya nan mu zama daham ne, a dunkule mugu ɗaya tatacce mai kyau, a ɗauko dutse kamar mu goma ajiye, wa ya fi nauyi, wa ya fi tsada? Haka annabi Muhammad yake da mu. Lokacin da ije gun Halimatu Sa'diya kiwo, wannan abun ya faru, Jibrilu da Mika'il suka sauko daga sama, suka ɗora shi akan dutse, yaranta suka yi haka, suka ga sun kwantar da annabi akan wata fata ta azurfa, sun ɗauko wuƙa, Jibrilu ya wasa ya wasa, yaran suka koma gudu, wallahi yanka mata ɗan Halimatu Sadiya zai yanka. Suna kallo itsar ganan ɗin annabi ya buɗa, a'a suka ga ya ɗebo kayan cikin gaba ɗaya ajiye, ya ɗauko zuciyar ya yanka. Mika'ili fito da wata gidauniya ta ruwan salsabilu, aka wanke aka share ta zama ba komai a cikinta, sai aka ɗauko la ilaha illallah aka saka masa, aka ɗinke shi kenan, magana ta ƙare. Ɗinnan muna da tsatsa amma bar da annabi Muhammadu, zuciyarsa Allah ne kawai, haka yi shi kadai, shi sa duniya take kallonsa kawai, ba wannan igagaru kowa a sama da ƙasa sai annabi Muhammadu. Allah duk inda kai da ilimi ka zo gun annabi sai ka tsaya cak, jahili dama kake zama. To wannan ta sa da suka gama aka ɗinke aka mayar a koma, yaran da suka bazama a guje suna ihu an yanka ɗan gidan Halimatu Sadiya. Sai Jibril ce to Allah ce za mu auna shi mu gaya nauyinsa yake. A auna shi da al'ummarsa mutum 100. Aka ɗauko mutane 100 daga al'umma a nan masu nauyi irin lukutayen nan, aka dunkule su gu ɗaya a mizani ɗaya, aka ɗau annaba aka ɗora, sai ya ɗaga su kamar ka ɗauki dala ka ɗora nan, ka ɗauki tsinken kwakwa ka ɗora a nan. Ka san ko ai ba misali ko? A sai Jibril ce kaga irin jayan yayi yawa, a sa mutum 1000. Aka sa mutum 1000, aka ɗora su, aka ɗora annabi. A'a, kamar na farkon haka inuna. Jibril ce a sa 50,000 ma, Mika'il ce 50,000 da yawa, ice sa. Aka sa, sai aka ga inda na farkon yi haka, ce a sa 100,000. Aka sa 100,000. Sai ga mala'ika daga Allah sabo fili ya zo ya ce, Allah ce me kuke auna ne? In za ku auna duniya da abun da ke kanta tsakanin mutane da duwatsu da aljanu da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye da iska da ƙwarika da itatuwa da ruwa gaba ɗaya, a dunkule su ɗaya. A ɗauko sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, a haɗa da al'arshi alkursiwa duk a cure su gaba ɗaya a dunkule su.
A mizani ɗaya ɗauki Annabi Muhammad a ɗora. Allah ya ce a gaya muku ya rantse da zatinsa sai annabi ya rinjaye halitta gaba ɗaya. Magana ta ƙare, sai aka daina awo. Shi sa wa'annan sai suka ga cak, to annabi in kana neman daraja gun Allah tafi gun manzon Allah. Shikenan magana ta ƙare. To abu na ƙarshe a cikin darajar, ana magana akan wani ce aye annabi ya san gaibu, wani ce annabi bai san gaibu ba, kaza kaza, kowa da irin maganar da yake. To ka san Allah gwani ne mai hikima ne. Da Allah ya tashi nuna manzon Allah gaibu, sai ya nuna masa duk abin da yake da suna gaibu, sai Allah ya nuna annabi shi. Wasu ce tashin alkiyama ce gaibu ko? To sai Allah ya tashi alkiyama ta annabawa, ba ta fararen hula ba, ma ta annabawa a Baitul Maqdisi. Allah ya tashi annabawa ya nuna manzon Allah yadda ake tashin alkiyama, ɗaya kenan. Aka ce ai wuta ita ce gaibu, jahannama. Aka kai annabi aka buɗe ma jahannama, in shiga ya ganta, ya ga abin da yake kai mutum ita da abin da yake nesa tashi ita. Aka ce aljanna ce gaibu, aka kai shi aljannar iganta, ya ga abin da yake sa mutum aljanna da abin da yake nesa tashi gabanin aljanna. A'a, duk wa'annan abubuwan aka lissafo su duka gabaki ɗaya, sai aka ce a to ai duk wa'annan gaibun ba gaibu ba ne. A wuta akwai mala'iku, a tunda da mala'iku a ciki ta zama ba gaibu ba. Aljanna akwai mala'iku, tunda haka ne ba gaibu ba ce. Wancan alkiyama da aka tasa ta annaba ita ce ta yi kama da gaibu. Wanda ike gaibun shine Allah, shi ya ɓuya in rufe kansa, halittar sama da ƙasa bata taɓa ganinsa ba, al'arshi bai taɓa ganin yaya Allahu ike ba. Amma da Allah ya tashi dai nuna gwaninta, sai ya ce a ɗauko annabi, aka rinka keta hijabai da shi, sai da aka je da hijabin ƙarshe, shi ne hijabin fardaniya. Annabi ice na jigun ya shiru tsif, fazanantu anna man fis samawati wal ardi qadamatu illa ana. Wallahi ne zaton duk halittar sama da duniya gaba ɗaya an mutu sai ni kadai, kowa ya mutu. Gun ya shiru tsif, mala'ikun da suke tafiya da annabi sun tsaya a baya. Iska wacce take ɗaukar annabi akan shimfiɗa ta tsaya da baya, shimfiɗan ma ta tsaya. Annabi sai ya je nan, nan wajen ba wani makaluki, domin kaliki ne a gun gaba ɗaya. Mala'ika ko annabi ko ta halitta babu a nan wajen, Allah ne da kansa. Kuma ya sa hijabin nan 70,000, can 70,000, nan 70,000, nan 70,000, sama 70,000, ƙasa 70,000, tsakiya 70,000, yana hijabi a ɓoye. Al'umma ta kasa gano waye Allah, mala'iku ba su taɓa ganin Allah ba, duk mala'ikan Allah bai taɓa ganin Allah ba. To annabi ije nan ya tsaya, ya ga gun ba irin duniya ba, kuma gun ba sama ba ne. Ka san mu in kai nan sai mu ce sama ko? To shi inda ya je ba sama ba ne ba ƙasa ba ne. Ya tsaya nan sai ya ji kira daga jihar gabansa, an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Sai wani koren hijabi ya nan, wani farin hijabi ya nan. Annabi hango tsakiya yana hayaki hayaki, yana tiriri tiriri, wani ruwa ya bugun ya dam dam kawai. Allahun shine agun, la ilaha illallah. Annabi ya zo ƙarshe, ya zo ƙurunƙus inda ba a zuwan shi ya zo, Allah ya kashi. Sai zan ce ya Muhammadu ya Ahmadu udun minni ana rabbuka, matsoguna ni ne Ubangijinka wannan na aika aka haka nan. Ka ji wani matsayi na manzan Allah. Ya ɗau ƙafarsa sai ya zira, bai san gun menene a gun ba, kawai sakawa yi. Yana saka sai ya ji yanayin gun ba irin yanayi ne da ya taɓa ji ba a rayuwarsa. Fanada ni rabbi thaniyan, Ubangiji na kira na udina minni, matso dan da matsowa, sai kuma ɗaukar ɗaya kafar ya zira. Ya kiran sa na uku, matso dai, isa ke matsa, matso ya matso, matso ya matso, thumma dana fatat fakana qaba qausaini. Kusanto ya zo, kusanto ya zo, kusanto, sai da ya kai kamar uwa tana bai ɗanta nono. Aka ce a'a, ba haka suka yi da Allahu da annabi ba. Kamar ruwan zartsi ne da na daɗi ka haɗe shi, ka ce da wani mai gwanin warewa da Allah fito min da ruwan zartsin daga cikin daɗi yaya.
Zai fitar? Ba zai iya ba. A'a, ya ga yanayin gun wani iri, yana zuwa nan gun yadda ake buƙata yayi. Allah subhanahu wata'ala sai ya zare annabi hankali, zare ma zuciya. To ba a nan duniya ba ne, bare ka ce an zare mutum hankali ai sai ya zama wani iri. To can na fada Allahu ne. Me yasa kuma hankalin shi ya cire hankalin? Dan ya samu maganaɗisun da za su gana da shi. Shi sa aka cire hankalin, aka cire zuciyar. Annabi sai ya ji shi kawai. Me ya dalilin da yasa Allah ya masa wannan? Saboda shi Allah ba shi da hankali, shi Allahu shi kansa. Shi sa in zai gana da kai, zan ɗan yi bayani ina zuwa. Eh, ai tuna ce a to ai ana ɗauka na ce Allah bai da hankali, wani na sai ah kun ji shi ko ya ce Allah ma bai da hankali, saboda bai fahimci tauhidin ba. Sai na ɗan wayar da wasu daga cikinmu. Duk abin da Allah ya tunkare shi bai masa wannan ba, narkewa yake. Shi sa duk annabawa da sauran mala'iku ba sa ganin Allah kai tsaye. Allahu ya cire ma hankali da zuciya ne don shi Allah bai da hankali a tsarin tauhidi kenan. A Ƙur'ani Allah ya ce inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, amma mun san Allah ba shi da kunne, bai da ƙofar kunne, ba shi da fata kunne ma, kuma ka yadda amma yana ji. Ya ce basirun, mai gani ne, ba ido, ba ƙwaya ido, ba fata ido, ba gefen idon, ba gurbin idon, amma yana gani fa. Mutakalliman, mai magana ne, amma ba harshe, ba sauti, ba haƙora, ba murya, ba komai, amma fa ina magana. To ya yake maganarsa, ya yake jinsa, ya yake ganinsa? Da aka zo sufa hankali sai ya zare wannan wani abu ne wannan ibe bayansa. Shi sa Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya gangaro yana tafiya, wani makocin sai ya ce ya Ibrahim, an ce kai annabi ne. Ce ah, yanzu kana makoci na baka san ni annabi ne? Ce wallahi an dai faɗa ne kawai, amma kana so in san kai annabi ne? Ice eh. Ice to ka taba min hankali na. Ce au, kai da zaka tambayan abin da zaka ƙari ci a ni kawai in ji ni ban da hankali na da kai annabi ne. Ce shikenan. Ice ya ce to matso. Sai ya matso. Sai Annabi Ibrahim sun ku ya ɗauki tsinke, sai dan taba wani gashi a nan ɗinsa, ya dan dungure shi kaɗan. Yana dunguran sai ya sakaroro kawai, sai ya gaba ya zama sungul. Me kwan idan ba ya tambaya na Ibrahim kawai sai ya gaba. Yana zuwa gida sai ya cire wando da rigarsa ya tumbur haihuwar uwarsa. Ga jikoki ga ya ga mata, sai kuka, baba ya haukace, ana riƙe shi sa yana ku rabu da ni wasa zan yi. To dama Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo ƙofar gidan ya tsaya, sai ga ɗansa zindume mai zai zo ya je ya kira wani ɗan ɗibuwar iman magani, baba ya haukace. Sai Annabi Ibrahim ce ya kame akai? Wallahi babana ne ya haukace. Ce to tsaya, me ya same? Ce wallahi zai fita ya tsirara. Ya ce to kamo shi. Ai ba zai fito ba. Ce ko riko shi da kyau ku fito da shi nan. Tsirara da an sa kaya sai ji kamar ka ɗau wuta ka liƙa mutum ne sai iyar fe. Haka aka fito da shi a rirrike a rirrike. Annabi Ibrahim ce to ku tsaya ku jiyo mun da ƙeyasa. Aka jiyo da ƙeyasa. Isinku ya ɗauki tsinke tun kuɗa gashin inda yake a mazauninsa. Ana tun kuɗa sai haka wai ya dawo, wai ya rufe. Ai eh, da tsirara yake, ai da tsirara yake, ai to yanzu ya dawo inda yake. To haka tsarin irin wannan shashin yake na tauhidi a gun sanin Allah. Kisan Allah yana so ya magana da kai ka gan shi iganka, sai ya sa ma wani sinadari. To ba wannan Allah ya taɓa haka sai idan Annabi Muhammadu. Da ya gama masa sai ya mayar da zuciya, ya mayar da hankalin jikin annabi. To annabi ana mayan masa sai haka da kansa i haka, sai Allah ya ɗau hannunsa biyadul qudrati, hannu na iko na mulki na isa, ba irin wannan hannun ba. Sai ya dafa kafaɗan manzon Allah ta dama, sai ya ji sanyi tun daga tsakiyar kansa shi annabi har zuwa tafin kafarsa. A'a, sai manzon Allah ya ce ya rabbi aina ana, Ubangiji ni nan a ina nake? To Allah sai ya saka wa manzon Allah linzami. Annabi haka innan da zai juya ganinsa sai ce baya gano ta ina ya shiga, ta ina kuma zai fita, a ina za su gane. Da ikalli ƙasa sai ga ba ƙasa, ba sama, ba gabas, ba yamma, ba kudu, ba ikalli Annabi Muhammadu, ba Annabi Muhammadu. Ashe Allah lokacin da ya saki annabi ya saka mallin zami ya kyala annabi, sai ya shiga jikin annabi, annabi shiga jikin Allah, suka haɗe, shine fana'i. Da ya rinka tafiya yana ƙarar da kowa, annabi sai da ya je ƙare kan Allah, Allah ya ƙare a kansa.
Shi sa wancan malami ya ce yanda suke da manzan Allah da Allahu kamar ruwan zartsi ne da na daɗi, a haɗa su a cakuɗe a ce waro mun ɗaya daga cikinsu. Har yanzu haka ike, ba a raba Allah da manzan Allah, ko ana yi? Ba a yi. Ba a raba Allah da annabi, kullum biyun nan ne haka suke kud da kud, ba a raba shi da ubangijinsa. Duk abin kuma da za ka yi Allah sai da annabi, duk abin da za ka yi annabi sai da Allah a ciki. Magana ba ta ƙare ba? To ka ga yadda za a gano annabi, ba za a gane shi ba. Ya je fadar da wani makaluki bai taɓa zuwa ba, kuma ije gun sarki Allahu da Allah subhanahu wataala. Ai za a taba ga malam na yazo, ai tunda malam yazo Shehu Ibrahim yazo, shi zai bayanin sa. An gane ko? Saboda haka wannan ta sa annabi alaihi salatu wasalam ba a gama gane kadarinsa. To Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Zan faɗi mu'ujizar annabi ɗaya. Dama na ce taɓawa ne, tabarrukan ne. Duk wanda izo nan ina neman albarkan manzon Allah ne. Allah kuma ka ba mu albarka annabi. Allah ka bar mu da manzon Allah. Mu'jizar manzon Allah alaihi salatu wassalam girgije ce, yawa ne da ita, amma ba mu faɗi ƙwaya ɗaya tak. Allah ya ba mu albarka annabi. Yana daga cikin mu'ujiza, abin da yadda ake kira da mu'ujiza, kowa nan malami ne, dan Kano ba jahili, gefanta da cikinta kowa ka gani da irin ilimin da Allah ya bashi. Yaro ƙarami zaka gani kana sallah kana jan aya sai nemi gyara maka, to dan Kano ne in ka bibiya shi. Haka Kano take, Allah ya mata albarka gabar da yamma, kudu da arewa, duk inda ta yi iyaka in dai Kano ne, to wallahi yan Kano malamai ne. Sai dai kawai Allah ya ce fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Ya annabi Muhammadu, sabon naka sun sani, ƙara tunatar da su, dan tunatarwa sai ta ƙara amfanar da mumini, ƙara aiki. To yasa mun santa amma ƙara zami. Abin da ake kira da mu'jiza shine abin da in annabi yayi, kowane annabi ma duk duniya ba mai yi sai annabi irin sa, wato ya gaji da kowa a duniya, shi kuma annabin ya gaji da wannan abu. Shi sa sai aka kiran abin da annaba suke mu'ujiza. Allah ya halitta sai dan annaba. Duk annabin da aka tambaye mu'ujiza ya kasa ba annabi bane, dan su Allah ya halicci mu'ujizas. To a ƙwariyar Maka annabi ya mu'ujiza ɗai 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 guda 73 a ƙwariyar Maka kawai, badda wajen Maka. Saboda me? Saboda shi annabi Allah ya ba shi mu'ujiza, ya cika shi da mu'ujiza saboda abu guda biyu. Na farko akwai annabawan Allah. Wani annabin ya shekara 50,000 yana wa'azi, da ƙyar tsira da mutum 83 aka ce da biyu annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya shekara 950, da ƙyar isa mutum 83 suka da kaso 40 suna sumar da shi. Ka ɗauki ƙisasul anbiya a ra'isul majalis, so 42 aka ce da ɗaya suna sumar da annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Ƙarshe sai da ya addu'a da baya so da ya sai da ya ce Allah kar ka bar gida ɗaya a duniya na kafiri, in ka bar shi sauran ƴan masu imani ma su bata masu. Allah ko ya ce to ga fushi na nan Nuhu, duk ka tattara ina jirgi ma. Haka annabi Musa alaihi salatu wasalam ya sa mutanen farko mutum 500 ya guje wa Fir'auna, amma ƙarshe da suka haye ruwan su ma suka zo suka zalunci annabi Musa. Ya ce ga inda za a je kai waye, suka ƙi zuwa, shi ma magana ce doguwa. Ga annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To annabi Musa an ce wannan mutum 500 da isamu, bayan wannan sun zo sun yi ridda, ya sake sababbin wasu al'ummas. Da ƙyar da ƙyar tsiran da mutum 1,011, aka ce 1,111. Haka annabi Ibrahim Khalilur Rahman da ƙyar da haka ya tsira da mutum 3,500. A taƙaice annaban Allah nan ga su nan, wani ya shekara 600, wani 700, wani 500, wani 100 kaza da sauransu. Amma shi annabi Muhammadu shekara 23 kacal Allah ya bashi ya musuluntar da duniya gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, aka karɓi la ilaha illallah. Magana ta ƙare. Shekara 23 kawai, 13 a Makka, 10 a Madina, magana ta ƙare. Ya yaƙi 73 a wa'annan shekarun. Sannan aka fa wannan addinin. Duk malamin da yake takama da abin da annabi ya zo da shi, da shi aka gutsaran ma yake wannan takamas. Ka san ko yaya?